Da wannan ta ɗau kayan aikinta ta ƙara gaba. Ko mai ta gani sai ta dawo ta sunkuyo daidai fuskata ta ce da ni, kar ki manta Allah shine mai komai, ni ma kin ganni nan ba auren ba ne da ni, ban ma taɓa yi ba, amma gashi shekaruna sun ja, amma kullum da murmushin farin ciki nake kwana in kuma tashi da shi. Wato kullum cikin godiyar Allah nake da ya yi ni musulma ya kuma bani cikakkiyar lafiyar da zan bauta masa. Daga nan ta ƙara gaba. Hakika nasihar ta ta shige ni, don haka na yi iya ƙoƙarina na tattara damuwa ta gefe. Kafin nan sai da na shiga tunanin abin da ya haddasa min ciwon zuciya. Nan da nan gabana ya faɗi da na tuno abin da ya wakana tsakanina da Umma a daidai lokacin da take ce min in ɓace daga gidan. Ni kuma ina ce mata bari in samo mai fitar da ni daga gidan a matsayin mijina. Daga nan na farka a gadon asibiti. Ban gama tunani ba, babana ya shigo da kwanon abinci. Ya yi min murmushin ƙarfin hali, ga dukkan alamu yana ƙoƙarin ɓoye wata damuwa. Kafin ya ƙaraso ina ta leƙen bayansa, wai in ga ko tare suke da Umma. Ban ga Umma ba, fuskata ta bayyana damuwata. Baba ya ce kada in damu da rashin zuwanta, domin ba daɗewa zan yi a asibitin ba, saboda likita ya sanar da shi cewa bana cikin haɗari, don haka zai sallame ni. Babana ya zauna kan wata kujera yana zayyano min abin da likita ya ce sun haddasa min bugun zuciya, wato illolin tunani waɗanda suka haɗa da ciwon kai da rashin cin abinci, da rama da ɓacin rai, da rashin walwala, sannan kasala wadda take sa mutum ya zama ƙazamin dole don rashin samun kansa bare ya yi gyara. Na ɗau alƙawarin zan rage tunani, zan kuma kauce wa duk abubuwan da ya zayyano min. Muna shiga gidanmu da ke saunar Kawaji, ni da baba muka ci karo da Umma. Ta kalle ni ta watsar, na durƙusa na gaishe ta, ko kallo na bata yi ba. Na shige cikin ɗaki na kwanta. Daga cikin ɗaki ina jiyo baba yana mata nasiha, ita kuma tana hayagaga. Daga cikin zancenta na ji ta ce, ka yi alƙawari tana fitowa daga asibiti zaka gaya mata abin da yake akwai. In ko ka wuce sati biyun nan baka gaya mata ba, to ni zan yi gaban kaina in feɗe mata biri har wutsiya. Na yi kasake na ƙara baza kunnuwa, sai na ji baba ya ce, na gaya miki babu ruwanki da zancen nan, ni zan gaya mata a lokacin da na yi niyya. In ko kika kuskura kika furta mata abin da jibanci maganar nan ban yafe miki ba. Na sha gaya miki haka ba sau ɗaya ba ba biyu ba. Kai ka sani, ta miƙe ta bar shi nan zaune. Haƙiƙa koma mai ake son a gaya min ba abu ba ne mai daɗin ji, don ba a ɓoye magana mai kyau. Amma sai na ture wannan tunani can bayan zuciyata kafin in samu nutsuwa in waiwaye ta. Washe gari da hantsi yaran unguwa suka zo yin kitso wajena, don ina yin kitso da wankau. Kitso naira 10 10, wanki kuma riga da wando ko zane da riga da ɗan kwali naira 10. A nan nake samun na masarufi da koreyawa. Su ɗin ma ba kowace mace bace take kawo wanki sai mai rangwamen gata, saboda halin Umma na sibaran na gayyan tsimmo karan mutane. Duk lokacin da aka daɗe ba a zo kitso ba, almajirar kan titi ta fi ni kyan gani. Domin ko sabulun wanka bana samu bare man shafawa. Idan ko na samu sabulun wanka ko na wanki da ƙyar, sai na jira an siyo ƙosan karin kumallo in matse man jikin ƙosan in shafa, in samu jar ƙasa ko alli in yi hoda. Na fara yi wa 'yan matan nan kitso kenan, sai Umma ta kalli babbar cikinsu ta ce da ita, hala talauci ne ya yi muku katutu kuke zuwa nan kitso ko? Subhanallahi. Umma karki korar min waɗannan mana, da irinsu nake samu na sayi sabulu, tunda bana samu a wajenki. Kuma kin ga lafiyar neman na kansa bata ishi baba ba, bare in sa ran zai bani kamar yadda ya saba. Na faɗa cikin shaƙaƙƙiyar murya. Baba wanda ya kasance yana sallar walha ya sallame ya ce da Umma, ki yi wa Allah ki yi wa Annabi ki sakar wa yarinyar nan mara. Haba Kande. Ko a jikinta. Sai ma ta ci gaba da cewa yarinyar, in kin je gida ki ce daga tumarki in tana son ki da arziki kar. Bata idda nufinta ba sai gani muka yi baba ya mimmiƙe dafe da ƙirjinsa yana Kande, baƙin cikin ki zai kashe ni. Halinki ya ishe ni, ki kashe ni ki huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Daga nan ba mu ƙara jin motsin baba ba. Muka shiga jijjiga shi ni da Umma, ina rai yayi halinsa. Ganin haka yasa na bazama cikin unguwa neman agaji. Maza suka shigo suka duba babana, suka tabbatar mana ya rasu. Nan dai na tsugunna ina sharɓar kuka. Ban yi aune ba sai gani na Umma ta kwaɗa min wata ƙatuwar muciya aka. Ta sake ɗagawa ta muƙa min karo na biyu. Nan da nan jini ya wanke min fuska. Kafin ta lahanta ni, maza suka riƙe ta tana fisge-fisge, waya ƙyale ta ga bayana. A surutun ta naji tana cewa yadda na yi sanadiyar mutuwar mijinta dole sai na yi masa rakiya lahira ba tare da jinkiri ba. Gida ya rincaɓe da kururuwar Umma, gefe guda kuma jiri ya kwashe ni na miƙe a ƙas. Wasu daga cikin maƙwabtanmu suka kwashe ni zuwa asibiti, inda aka bani taimakon gaggawa. Daga bisani aka buƙaci sai na zauna an ɗinke inda ya fashe. Mazan suka ce bari su koma a yi wa mahaifina sutura a kashi makwancinsa, in ya so su dawo su mayar da ni gida. Kafin nan kuzarin jikina ya dawo. Suna ba da baya na miƙe a gaggauce na bi wata makarya na gudu. A hanyar fita na ci karo da ke Hanne, ke ma kin gudo daga asibiti. Ba mu yi wata wata ba muka kankame juna muka ruga ba tare da mun san inda muka nufa ba. Tun daga asibitin ƙwararru, asibitin gwamnati na Murtala Muhammad da ke Kano, muke ta gudu kamar ranmu zai fita har muka isa tashar Ƙofar Wambai inda ake shiga mota zuwa garuruwa.
Nan dai muka zauna muna haki tare da mayar da numfashi. Bayan hankulanmu sun ɗan dawo jikinmu, sai yunwa ta yi wa hanjinmu sallama. Ke Hanne, kika lalubi 'yar jakarki wacce duk abin da kika mallaka na cikin jakar. Kika ji wayan babu. Nan da nan hankalinki ya tashi domin a cikin jakar za ki ci da kanki. Duba na kika yi kika ce dole in koma asibiti in ɗauko miki jakarki. In ko ba haka ba, ba za ki mayar da ni inda na fito ba. Tsoron abin da Umma ta tanadar min a gida ya hana ni ƙin komawa asibiti. Na ce mata idan na koma 'yan unguwarmu suka ganni suka mayar da ni gida fa, ya zan yi? Sai kika ce da ni in kwantar da hankalina, ba wanda zai ganni. Nan take kika yi min bayanin yadda zan koma asibiti da inda jakarki take da abin da zan gaya wa duk wani mai tuhuma. Kafin in tafi kin kwance zanin da kika ɗora kan wanda yake jikinki. Kika miƙo min na karɓa na tafi cikin fargabar abin da zai iya biyo baya. Ɗan ya dame ni da kuka, na kalle shi cike da haushi da baƙin ciki na kau da kai, shi kuma ya ci gaba da damuna. Na sako daga kan gado na mangare shi na wance kalar da shi gefe guda. Ya faɗi ya ci da simintin ɗakin, bakin shi ya fashe ya kuma fashewa da kuka mai tsanani, bakinsa jage-jage da jini, cakuɗe da hawaye da majina kaca-kaca a fuskarsa. Ɗan ya miƙe ya rasa inda zai dosa ya ji dama-dama, kamar zai nufo ni sai ya fasa, ya yi zaman dirshan a tangariyar siminti, ya ci gaba da kuka mai ban tausayi. Na kalle shi na fashe da kuka, kuka muke ba ƙaƙƙautawa, na kuma kasa kama shi na rarrashe shi don tsananin tsana da nake masa. Can bayan mintuna 5 ya tsagaita kuka sai ajiyar zuciya da yake yi lokaci-lokaci a tangariyar siminti, nan bacci ya kwashe shi. Ni ma da na gaji sauka na yi na kwanta kusa da shi, ina kallon hawa da saukar numfashinsa. Ashe duk abin da ke faruwa Usman Baba Gana yana tsaye yana kallon mu. Ashe sau da ƙauna da ƙiyayya a jini suke gudana. Ni dai an halarci jinina da kaso mafi yawa na ƙiyayya. Uwata ta ƙi ni tun ina ƙarama, gashi ni kuma ina ƙin ɗan da na haifa. Abin namu ya zama gado kenan. Kamar yaya? Laure wacce ake bawa labari ta tambaya. To saurara ki ji labari na, wanda babu wanda ya taɓa damuwa da ya ji shi. Kusan jirgi ɗaya ne ya kwaso mu ni da ke, amma kaɗan daga ciki zan baki, nan gaba kuma kya ji ragowa. Mahaifiyata Hajiya Jaru Jarabar Duniya ta kasance haifaffiyar Bauchi, ta gudo Kano yawon karuwanci sakamakon kwartanci da aka kama ta da abokin mijina. A lokacin karuwai na cin karensu ba babbaka a garin nan. Abin ya faru ne kamar haka, a yadda na ji tana baiwa ƙawayenta labari, cewa a duk sanda mijinta ya tafi fatauci yakan yi kwana 4 zuwa 5 kafin ya dawo. Idan dare ya yi sai abokinsa ya lallaɓo ya maye gurbinsa. Ana haka wataran mijina ya yi musu zuwan bazata, cikin duhu ya ji kamar namiji a ɗakinsa. Da uwata ta ga alamar sirrinta zai tonu sai ta kwarma ihun ɓarawo ya shigo mata ɗaki tana bacci. Haka dai magana ta wuce a zuwan ɓarawo ne ya shigo. Ashe bata sani ba mijin ya ɗana mata tarko inda ya shaida ma yayansa zargin da yake wa mahaifiyata. Suka shirya yadda za su kama kwartan nan, wato mijin nata zai yi tafiya amma ba ta gaske ba. Idan dare ya yi zai dawo gidan ya laɓe a rumbun hatsi. Da zarar ya ji motsin kwarto sai ya yi wuf ya cafke shi tare da taimakon ɗan uwansa. Bayan kwana 2 mijin nata ya sake yin tafiya, amma cikin dare ɗan uwansa ya taimaka masa ya dawo gidan ya shige cikin rumbun hatsi ya ɓuya. Shiru shiru bai ji motsin komai ba, sai ya ce bari ya ɗan kishingiɗa, bacci ɓarawo ya sace shi, shige ɗaki. Har can dare ya farka ya ji motsin mutum, ya fito da gudu riƙe da kokara, bai yi wata wata ba ya sauke wa mutumin nan a kafaɗa. Ashe ɗan uwansa ya sabauta bai sani ba, shi kuma ya kwanta yana ihun kafaɗa ta ta tsinke. Can kuma kwarto ya jiyo hayaniya ya fito da gudu zai tsere, ya ci karo da mai gida da kokara, nan dai ya samu rabonsa shi ma, aka kwantar da shi. Surukin mahaifiyata ya fito ya ji ba'asi, da aka labarta masa abin da ke wakana sai ya koma ɗaki ya ɗauko fitila ya haska wa ɗansa, ya ce ya yi ta jibgarsa kwarto har sai ya mutu. Nan dai jama'a suka fito jin hayaniyar ta yi yawa, aka lafti kwarto aka tasa ƙeyarsa zuwa gidansa domin sanar da matarsa abin da ya yi. Aka tarar ashe duk sanda zai fita sai ya kulle matarsa ta waje, wai dan kada wani ya shigar masa gida ya nemi matar. Ashe dai wanzami baya son jarfa. Tun daga nan mahaifiyata ta ɓalle duniya gudun hukuncin da zai biyo baya. Ta bazamo Kano, ta zo ta sami gidan karuwai ta tare ta ci gaba da harka. A wancan zamani wani sashe na unguwar Fagge ta yi ƙaurin suna saboda ƙadangarun bariki. Sannan kuma tana kusa da babbar kasuwar Kwari, wacce a lokacin cike take da ƙwarori 'yan ƙasar Turkiyya suna gudanar da kasuwancinsu. Wasunsu suna da gidajen kwanansu a saman benayen shagunansu. Nan uwata take zuwa da ƙawayenta suna ɗebewa ƙwarorin kewa ta haramtacciyar hanya. Da yake tafi sauran abokan harkar kasuwa, takan share sama da sati 2 tare da su. A cikin irin wannan halin ne ta samu rabona. Ta sanar da abokin zunubin nata halin da ta tsinci kanta na samun juna biyu. Jin haka ya fusata, ya yi mata ɗan banzan duka, ya farfasa mata baki, ya kora ta a wulaƙance. Ta dawo gidansu na bariki zauren Dondi, akan dole ta reni cikin, saboda ba abin da bata sha ba don taɓar da ciki na abin ya ci tura. Sannan duk asibitin da ta je domin haka sai a karanto mata matsalar da ke tattare da karambanin taɓa mata mahaifa, kan iya janyo ta rasa ranta. Cikin wannan hali, wasu daga cikin abokan shaiɗanan nata mai suna Buba ya yi mata tayin taimakon biya mata buƙatunta, amma da sharaɗin za ta zama dadiransa. Ta yarda suka kasance tare. Cikin wata 10 mahaifiyata ta haife ni fara sol kyakkyawa zubin barbarar yanyawa, duk wanda ya ganni ya ga 'yar ƙwara.
Ta kinkime ni zuwa gurin ubana, ta tarar ya bar ƙasar Najeriya ya koma ƙasarsu. Tun daga ranar ta kafa min karar tsana, ita ba abin ta yarda ni ba a kama ta. Allah kuma ya sa bata kashe ni ba don ta sakata tawala. Haka na girma a gidan karuwai, ba karatun boko bare na arabi. Daduranta ke biya min bukatuna ta fannin sutura da sauransu. Mahaifiyata in ta ga dama ta yi, in bata ga dama ba ko oho. Dadiran mahaifiyata ne ya yanka min suna Hannatu, ya ƙara min da nasa sunan Buba. Don haka na tashi ina amsa sunan Hannatu Buba. Tun lokacin shaɗan yana ɗan ƙauyensa, idona ya buɗe da karatu irin na iyalan Iblis. Wato ba abin da ban sani ba na bariki. A lokacin ina shekara 12 na san komai, kasantuwar haifaffiyar gidan ƙadangarun bariki kuma girman gidan. Kyau na ya fito, gane da tsayi domin girman jikina ya fi na shekaruna yawa. Don haka na balaga da wuri fiye da zaton mutane. Ni ma sai nake ganin lokaci yayi da zan fara baza hajata. Kwastoma na na farko shine mutumin da yake a matsayin uba a gare ni, wato Alhaji Buba. Abin da na manta ban faɗa ba shine mahaifiyata tana da yawan maƙiya fiye da masoya. Masoyanta maza ne, maƙiyanta kuma mata. Dalilin haka shine kafin ta ƙwace Alhaji Buba, da wuya mahaifiyata ta yi wa namiji murmushi bai biyo bayanta ba saboda kyanta da kwarjininta. Don haka ta yi wa mafi yawan matan gidan nan kwacen maza, sannan kuma tana da ɗaurin gindi a wajen magajiyarsu. Kasantuwarta da Buba bai hana ta ci gaba da kwacen mazan abokan zamanta ba. Duk lokacin da ya nisan kiwo sai ta kai ma maza hari. Sau da yawa yana kama ta da wani a dambatu, wani lokaci kuma ta ci na jaki a gurin mazan da abin ya shafa. Hakan ta kasance ne sakamakon maƙudan kuɗi da magajiyar take samu a gurin mahaifiyata da manemanta. Domin duk sanda wani alhaji ya zo gidan baya buƙatar kowa sai ita, sannan kuma ga kuɗin sallama da magajiya take samu a sanadinta. Don haka uwata ta yi baƙin jini a gurin duk wata mace wacce take jin ta isa a gidan. Babban baƙin cikinsu shine duk sanda uwata ta yi ƙwacen saurayi, bayan sun gama sheƙe ayarsu sai ta tara 'yan gambara a yi ta kiɗe-kiɗe ana shagube. Hakan na daɗa iza wutar ƙiyayyarta a zukatansu. Ballagaza matar banza, mai za a yi da bariki? Duk irin shirin da ke tsakanin mahaifiyata da magajiya, wannan bai hana ta yi wa uwata zagon ƙasa ba. Ta dinga koya min jan hankalin mazan da masifar zuwa gidan matan banza ta afkawa. Wata rana mahaifiyata da Alhaji Buba sun yi tafiya, sai kwatsam na ga ya dawo shi kaɗai babu mahaifiyata. Ashe sun haɗa baki da magajiya inda ya bata toshiyar baki akan yadda zai same ni a hannu ba tare da mahaifiyata ta sani ba. Hakan ko abin ya kasance, sai dai kuma bai idda nufinsa ba, mahaifiyata ta mayar masa da martani daidai shi, inda ta kama shi ƙiri-ƙiri yana ƙoƙarin haike min. Nan dai ta tsare mu da wani zabgegen takobi ga yawa jini na wuce, tana masifa tana cewa, Buba ashe baka da mutunci, ni za ka yi wa tsirara akan titi? Ni za ka gaya wa bariki? Tun shaɗan yana kidahuminsa nake bariki, to yau kwananka ya ƙare. Kankace kwabo karuwan gidan da 'yan daudu sun fito daga ɗakunansu suna kallo, murna duk ta lulluɓe su, wato dara ta ci gida kenan. Nan take wata ta aika wa 'yan gambara da su zo ga banza ta samu, suka dinga kiɗa suna zuga uwata suna cewa, ko ki daɓa masa ko ya sha da ke? To, ko ki daɓa masa ko ya sha da ke? Kan a ankara sai tsartuwar jini muka gani ta daɓa masa takobi. Ta yo kaina da takobi kamar mahaukaciyar guguwa. Na yi ido huɗu da mutuwa ƙiri-ƙiri, sai na yi ta maza na zille ta ƙarƙashin ƙafafunta na tsere. Tun daga lokacin ban kuma waiwayar kanun labarin ba, bare in san yadda suka ƙarke. Don haka rayuwata da taki suna kamanceceniya, jirgi ɗaya ne ya kwaso mu, za mu kasance ƙawayen juna, aminan juna kuma ‘'yan uwan juna. Zan kula da ke kamar yadda zan kula da kaina, saboda ba mahalukin da nake so a duniyar nan irin kaina. Ke kuma za ki yi min biyayya sau da ƙafa kamar ku yangata, don haka daga yanzu ba ki da kowa a duniyar nan face ni. Ni kuma na fi ki sanin duniya, zan kuma karanta miki ita in koyar da ke abin da ta ƙunsa. Idan na ƙyale kike kaɗai a matsayinki na kifin rijiya, za ki salwanta a cikinta a banza. Yanzu daga nan za mu hau motar katako, wato gwangwaro, mu tafi Legas mu nemi duniya. Saboda ba mu da isasshen kuɗi, shi yasa za mu hau motar katako. Tunda za mu fara sabuwar duniya, daga yanzu kin tashi daga Laure kin koma Ziza, ni kuma na tashi daga Hanne na koma Hasina. Kin ga sunan ya dace da kyawun ƙirarki mai jan hankali. Amma fa sai kin iya sarrafa jikinki da kyau, ki yi amfani da ƙirarki kina hillatar maza. In ba haka ba, ba za ki ci ribar komai ba. Ita duniya ba a samunta daga kwance, sai ka tashi kayan amfani da abin da kake da shi sannan ka samu abin da kake so. Wannan shine asalin haɗuwar Hasina da Ziza, inda kowacce ta ba da labarin kanta da abin da ya rabo su daga gida har ƙaddara ta haɗa su. Alhamdulillah. A nan za mu tsaya a cikin labarin matar soja kashi na 4 daga Amina Hassan Abdulsalam. Sai kuma a jira kashi na 5 domin jin ci gaban labarin. Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labari na matar soja da ma sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Ku dai kawai ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kasancewa tare da mu, domin tashar Sabuwar Rayuwa ta ku ce gabaki ɗayanta daga sama har ƙasa. Mun gode.